RMB Africa Media ke gabatar da shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, shirin da ke tattaunawa da wasu da suka bar mahaifarsu tare da ci gaba da rayuwa a wani ɓangare na duniya. Sunana Mamman Biniya Yakuba Awashe, kuma ni ne zan jagoranci shirin. A wannan karan dai za ku ji mu ne tare da Tukur PMC Remawa, ɗan Najeriya da ke zaune a birnin Accra na ƙasar Ghana. Da fatan za ku biyo mu har ƙarshen wannan shiri. Duk da ma na gabatar da sunanka a taƙaice, ai waƙa bakin mai ita za ta fi daɗi ko?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan gida mai albarka, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Sunana Tukur PMC Remawa, ɗan Najeriya mazaunin nan Accra, Ghana. Da farko dai ni ɗan asalin jihar Katsina ne, haifaffen Rimi Local Government, Iyatawa Remawa Ward. Game da sana'ar da nake yi, gaskiya na yi faɗi tashi sosai sosai kusan tsawon shekara 2 haka ina buga-buga dai na sana'o'i, yau wannan gobe wannan, har Allah ya haɗa ni da wani mai gidana wanda ya ɗauke ni aiki a wani wuri sai da magungunan sa, irin drugstore ne dai zan ce, ana sai da magunguna a kowane kala kake so haka. Ina aiki a wurin ne. Sanadiyan zuwa na ƙasar Ghana, gaskiya farko ina Lagos ne, ina harkokina cikin jin daɗi, cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Alhamdulillah, har muna ganin kamar mun fara tsallakewa, mun fara taka wani mataki na rayuwa. Kwatsam sai gwamnatin ta zo ta yi mana rusau, aka rushe dukkanin inda muke kasuwanci. Ina da wuraren sana'o'i kamar biyu haka da na mallaka nawa, wanda ina da yara ma kusan mutum uku da ke aiki a ƙarƙashina. Sai ta zamanto an rusa unguwar gaba ɗaya, zama ba ni ba yaran duka, kowa ya zamanto kuma ba inda dama. Don haka wannan ne ya ƙara bani ƙwarin gwiwa cewa to lallai yanzu ban san me zan dafa ba fa. Sai kawai zuciyata ta fara karanta mun ya kamata in san me ya kamata. Lallai in na tsaya a nan dai yanayin mutanen da suka san ni ba zan iya yin wani sana'a wanda zai bani ƙwarin gwiwa ba. Ana kallo na a matsayin wanda ya ɗan fara samun wani rufin asiri, kuma yanzu in dawo ina wani ƙaramin sana'a, sai na ga ba zan iya ba. Shine sai na ce kawai bari in yanke hukunci in bar nan in koma wani wuri inda ba a san ni ba, in sake wata sabuwar rayuwa don in ga na gina kaina cikin sauƙi fiye da irin tsaya nan in rinƙa samun yau ina wannan sana'a ana gani na zan samu, ban samun ƙwarin gwiwa sosai dai. Sai na kawai dai na canza shawara, na tafi na bar ƙasar Ghana. Da farko na yi zama ƙasar Benin, inda na ɗan ɗauki lokaci ƙasar Benin. Yanayin kuɗin ƙasar Benin ban gane mashi ba gaskiya, sefa yana da wahala. Sai kawai kuma dai labari labari na ji amma ana cewa ƙasar Ghana ayi lafiya lau ne, English ne, ana jin daɗi ƙasar English, tun da ka ga Ghana da Najeriya English ne, su kuma Faransai ne. Na ji ba na iya aiki cikin Faransai saboda ban iya Faransai ba, ban san kuɗinsu ba, ban san komai da Faransai ba. Abin da ya ƙara bari he na ce to bari in tafi Ghana kawai zai fi, in gaya zan gwada sa'ata.
Ban tari numfashinka ba, yaya rayuwa a nan Ghana, kuma me ya fi jan hankalinka a nan ƙasar?
Gaskiya rayuwa a ƙasar Ghana akwai daɗi. Fisabilillahi, mutanen ƙasar Ghana mutane ne waɗanda ba su da nuna bambanci. Yanda ka san kana Najeriya, wallahi ni na ma fi jin daɗin yanayin zamana a nan Ghana fiye da yanda nake zama a Najeriya. A kudancin Najeriya nan ana nuna mana ƙabilanci, ana nuna mana bambanci. Amma nan Ghana ba su taɓa nuna ma bambanci, ba wani wanda zai nuna ma cewa wai kai kaza ne, kaza kaza, irin yanda ake nuna ƙabilancin nan. Dan haka gaskiya al'ummar ƙasar Ghana suna da karrama baƙo kuma suna mutunta baƙo. Fisabilillahi ina jin daɗin zaman ƙasar Ghana, kuma ƙasar Ghana ƙasa ce mai tattasan 'yancin ɗan adam ma zan ce. Ba sa jami'an tsaron su zuwa duk wani abu ba su takura mana fiye da yanda nake ga irin namu na Najeriya suke takura ma 'yan wasu ƙasashe haka. Gaskiya nan su da sauƙi. Abu mai kyau da na gani a Ghana shine yanda Ghana al'ummarsu suna da yaruka da yawa, amma ba za ka iya ka bambance ba. Sai ka ɗauka cewa kamar yare ɗaya ne ake, saboda sunan dai mafi akasari nan cikin Accra Asante aka fi amfani da shi. Akwai yaren Ankaranci, amma mafi akasari an fi amfani da yaren Asante. Shi ne ya fi yawa.
Ko ina ka je kai yaren Asante ana ganewa. Akwai Dagomba, akwai Mamprusi, akwai Sasaala suna nan, amma ba ka iya ka bambance su saboda su ba su nuna bambancin addini, ba su nuna bambancin yare, ba su nuna bambancin komi. Mafi yawa kowa ya zo za ka ga in dai bai iya wannan yaren dai shi ne dai aka fi amfani da shi. Ba su ma fi amfani da Turanci irin haka ba. Sun fi dai amfani da ainihin wannan yaren Asanti. Don haka kuma ba su da nuna wa junansu bambanci. Su 'yan ƙasai kawai duk ɗaya ne. Ba kamar mu ba. Za ka ga wannan Bayarabe ne, wannan wane ne, wannan wane ne. Ana nuna wani bambanci tsakanin Bahaushe da Bahillace kaza kaza. Wallahi sunan duk ɗaya ne. Gaskiya hakan ya bala'in burge ni.
Tafiya mabuɗin ilimi.
Wane abu ne mai kyau da ka gani a nan Ghana kuma kake son 'yan Najeriya su yi koyi da shi? Su kuma 'yan ƙasar Ghana, wane abu ne ka ga ya dace su yi koyi da 'yan Najeriya?
Abun ne na gani ya kamata a ce Najeriya mu ma mun yi koyi da shi. Ya kamata a ce da sauran ma ƙasashe kamar dai da dai ma in ba Najeriya ba ni ban san wani ƙasa da suke nuna irin wannan bambance-bambancen ra'ayin yaren ba da addinai. Ka ga wannan addini kaza yake. Nan ba ka iya ka gane ɗan ɗariƙa, ba ka iya ka gane ɗan izala. Kowane masallaci za ka iya ka ce wannan masallacin izala ne, wannan masallacin ɗariƙa ne. Babu wannan, babu wani bambanci. Ballantana wai wani ya ce shi Kirista ne ko wani ya ce shi kaza ne. Gaskiya wannan ma abun da ya kamata ƙasashenmu Najeriya muyi koyi da shi ne. Eh, abun da naga ya kamata su kuma gaskiya al'ummar ƙasar Ghana su yi amfani da shi gaskiya mafi akasari mazan ƙasar Ghana sun fi dogaro da aiki ko a tafi Turai ko a tafi wani ƙasa haka. Ba su fiye son sana'a ba. Sun fiye son dai aikin gwamnati ko kuma su tafi Turai dai ma zan ce mafi yawan matasan su kenan, ko kuma harkan irin Yahoo ɗin nan da sauransu da sauransu. Matasan su gaskiya suna da wannan harkai sosai sosai wanda ya kama mafi akasarin kasuwancinsu in ka shiga cikin kasuwanni za ka ga mata sun fi yawa. Shi yasa za ka ko ga aikin hajjin su nan za ka ga mata su suka fi yawa fiye da maza. Ka ga hakan bai dace ba. Ya kamata a ce mazan su su ɗan yi mai da himma wajen kasuwanci da sauransu da sauransu. Duk da dai suna yi amma dai matan sun fi ƙarfi a kasuwanci gaskiya.
Ko Tukur PMC Remawa yana fatan komawa gida Najeriya, kuma me za ka daɗe kana tunawa a nan ƙasar Ghana?
Sosai ina fatan komawa gida Najeriya kuma ina zuwa gida ma Najeriya ina kai gaisuwa don ginin da nake a Najeriya, matan da nake aure a Najeriya, komai nawa a Najeriya. Kawai in na zo na ɗan 'yan watanni na 'yan abun da na samu na tattara in koma gida ne kawai. Ni cirani nake a nan ba ɗan ƙasa nake ba. Gaskiyar al'amari kenan. Gaskiya idan na koma gida Najeriya abun da zan iya tunawa da shi suna da yawa sosai sosai, suna da yawa sosai sosai. Mutanen ƙasar Ghana suna da karrama mutane, ba su nuna bambanci. Fisabilillahi wannan abun da zan iya tunawa da su ne a ɓangaren siyasar su ma yana da kyau sosai. Yanzun ga haka lokacin siyasa ne amma ka ga babu wata hayaniya, ba komai, cikin natsuwa cikin lumana suke yin abunsu. Wannan abun da zan iya tuna ƙasar Ghana da shi kenan ne cewa gaskiya ƙasar Ghana ta bambanta da irin ƙasar mu Najeriya fisabilillahi. Don haka ƙasar Ghana ƙasa ce mai kwanciyar hankali sosai, mai ba damuwa, ba wani bambanci. Zan iya tunawa da wannan gaskiya.
Ya zama al'ada a wannan shirin muna ba baƙinmu damar miƙa gaisuwar sada zumunci zuwa ga jama'a. Yanzu ga filin nan.
Saƙona zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki. Da farko ina gaida shugaban ƙungiyar mu ta 'yan arewa mazauna ƙasar Ghana, Alhaji Umar Atiku, ya je Makka ya dawo, Ubangiji Allah ya karɓa. Da kuma sauran membobin wannan ƙungiya ta Arewa Community ake ce da ita. Sai kuma ƙungiyar mu ta masu kira da sauraron rediyo ta ƙasa da ƙasa na reshen ƙasar Ghana kamar Zaharaddini Plaza Rijiyar Lemu, Atiku Ɗan Yarbawa Barbarejo, Ali Sarkin Yaƙi Nima, Imrana Madaha Baku jajirtacce kenan ɗan gwagwarmaya na asali, sai Abdulhamid Jibril Ɗanda kuma mai waƙa, sai mai Kano Jikan Malam Sha Rubutu, sai Maryam Muhammad Bawa Marhaba FM, Hafsat Kadir English Marhaba FM.
Da sauran 'yan uwa dai da dama waɗanda muke sauraron nan Marhaba FM, tashar mu ta Hausa, wadda ita ce ɗaya tilo wadda muke ji da ita, muke alfahari da ita. Ina gaida kowa da kowa, ina yi kowa fatan alkhairi. Kuma gode sosai sosai a bisa wannan dama da kuka bani na bayyana ra'ayina a cikin wannan dandali na mai albarka. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ƙarshen shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi kenan. Muna godiya ga bakon namu Tukur PMC Remawa, ɗan Najeriya mazaunin ƙasar Ghana, da muka gayyato a cikin wannan shirin. A madadin shi, ni Mamman Biniya Yakuba Awashe, jagoran shirin, ke cewa a huta lafiya.